Ne domin a musu sakamako kawai. Mu kuma an tayar da mu dan mu wanzu a lahira. Wa haza min adlillahi jalla ala. Wannan adalcin Allah ne. Yayin da ya maida dabbobi suka zama ƙasa, inda zalika yaqulul kafir, a daidai lokacin da aka ce dabbobin su zama ƙasa, a daidai lokacin kafiri sai ya ce ya laita ni kuntu turaba, kai cona idan ma da na kasance turbaya kamar yadda aka maida wayannan dabbobin turbaya. Iza qila lil haywanat, idan aka ce wa wayannan dabbobin kunu turaban, yatamanna al kafiru an yakuna mithlaha. Kafiri sai ya burin cewa shi ma ina ma da an wayi gari shi ma ya zama ƙasa. Domin kaga ai zama ƙasan ya fi masa sauƙi fiye da a kai shi kuma ina jahannama. Sai su burin cewa ina ma da sun zama ƙasa, amma hakan ba yiwuwa. Allah ya kiyaye. Asalin karatu na sabo shine al-imanu bil qisas yawm al-qiyama. Daga cikin abin da ake buƙata musulmi yayi, akwai kuma imani da cewa za a yi kisasi duk zaluncin da kowa yawa kowa. To za a zo ran kiyama a aje kowa a saka masa da abin da aka cuce shi a kai. Shine mawallafin littafi ya ce wal imanu bil qisas yawm al qiyama bainal khalqi kullihim. Imani da wannan kisasin ranar kiyama ya tattaru ne gaba ɗaya tsakanin halittu. Bani Adam wasiba wal hawam, dukkanin ɗan adam za a yi kisasi tsakaninsu, da kuma me sunansu, kyarkeci da kuraye, wal hawam da duk abubuwa kamar irin macizai da sauransu, duka kowanne da ta cutar da kowa, hatta lidharrati min adh-dharra, har zarra da zarra ma, hatta ya akhudha Allahu li ba'dihim min ba'd, har sai Allah ya kwashi haƙƙin wasu, ya kwaci haƙƙin wasu daga wasu, li ahli aljanna min ahli an-nar, daga ɓangaren 'yan aljanna haka ma a ɓangaren 'yan wuta, min ahli aljanna wa ahli aljanna ba'dihim min ba'd, haka ma 'yan aljanna tsakaninsu su ma za a saka wa kowa, wa li ahli an-nari ba'dihim min ba'd, sannan haka ne 'yan wuta su ma kafin su je wuta sai an saka wa kowa cutan da kowa ya ma kowa. Kaga wuta za su je, amma ba su tafiya wuta sai an kwaci haƙƙin kowa. Ba za a ce a tunda duk wuta za su je ba, bari kawai a tura su wutan. A'a, kafin su je wutan, saboda shi Allah cike yake da adalci, kowa sai ya tabbatar da an mai adalci kan zaluncin da aka masa. To kaga wannan rana kuma yana nan zuwa, Allah ya kiyaye. Sabaqa anna Allah yab'athu al-khalqa yawm al-qiyama li jazaa'i ala hasanati was-sayyi'at bin nisbati lin-nabi li bani Adam. Dukkanin halittu za a musu sakamako mai kyau da mara kyau. Wannan kuma ya danganta ne zuwa ga 'yan adam kawai. Wal qisas min bin nisbati aidan li bani Adam wa li baha'im. Shi wancan ɓangaren na abin da ya shafi sakamako da za a yi akan aikin da kai mai kyau da mara kyau, wannan ya shafi bani Adam ne kadai, sai kuma aljanu. Amma abin da ya shafi kisasi kawai, to ya shafi bani Adam da kuma walil baha'im, har dabbobi ya shafa. Albaha'im tub'asu lil qisasi faqat. Su wa'annan dabbobin kawai abin da za a tashe su a ran kiyama, duk dabban da kasa Allah ya halicce ta sai an tashe ta gaban Allah. Ita kuma kawai za a tashe ta ne saboda a dubi tsakanin ƴan uwanta dabbobi wa ya zalunci wani. Shi yasa Allah ya cika cike yake da adalci. Shi yasa ya ce shahidallahu annahu me la ilaha illa huwa wal malaikatu, sai ce wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Shi Allah ya tsayi da adalci. Idan har Allah wa'annan dabbobin ba su da wuta, ba su da aljanna, amma ba a mayar da su turbaya sai an kwaci haƙƙin wata akan wata, to tsakaninka da Allah ina ga su kuma 'yan adam ɗin da akwai wuta akwai aljanna? Dan Allah ya tabbatar maka shi adili ne, baya zalunci kuma baya barin zalunci. Wannan yake ƙara tabbatar maka da dalilin samun lahira. Kamar yadda akwai dalilai da yake tabbatar da samun kotu a duniya, kan cewa in an ma laifi akwai Supreme Court, akwai waye court, akwai waye, duk inda za ka je ka je ka karɓa haƙƙinka. Wannan kam an yarda da shi har da wanda bai yarda akwai Allah ba. So amma inda asalin kotun yake dole ka yarda da shi, saboda kasantuwar cewa akwai haƙƙin da ba zai kwata a nan ba sai da aina, sai da lahira.
To shi yasa Allah ya ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimi, shi yanzu Allah ba shi yafi kowa iya hukunci ba. Daga cikin kuma tsarin hukuncinsa, ko da an yi hukuncin anan, idan hukuncin bai yi ba, shi kuma daga cikin tsarin cikan adalcinsa sai ya maimaita ta a lahira. Amma duk hukuncin da aka yi ta anan to babu ita a lahira. Kamar misali wanda ya zina aka mai bulala 100, ai ba hukunci a lahira. Wanda ya kisan kai ya kashe, shi ma aka kashe shi, kaga an riga an gama. Amma duk wani hukuncin da ba a yi shi a lahira ba, Allah ce haƙƙi ne akan mu sai mun maimaita shi, domin ƙwato wanda aka zaluntawa haƙƙinsa. To sai yake cewa anan za a tashe su. Sannan wa banu adam yub'asuna lil jaza'i wa lil qisasi fi ma bainahu, su ƴan adam za a tashe su da sakamako da kisasi kan abin da ya gudana tsakaninsu. Haka nan wal imanu bil qisas yawm qiyamati bainal khalqi kullihim, bani adam was-siba wal hawam kulluha tub'asu lil qisas. Kaga ya maimaita maganan baya. Amma al hawam fa innaha idza tussa li ba'dha min ba'd yunha amruha fatakunu turaban. Duk dabbobin da aka lissafa idan suka yanzu misali ana samun dabbar da za ta zalunci ɗaya, har ma kaga ana wasu abubuwa da game game ko da rago da rago sai a hada wannan ta tunkuyi wannan, har a kai matakin da idan ɗaya ta tunkuyi ɗaya sai ta karya wa ɗayan ƙaho, ko kuma ɗaya ta gudu, ko kuma a waye gari ma ɗayan ta fada ta mutu sai dai a yanka ta, ko wani abu makamancin wannan. To a ran kiyama za a tashe su a tsarin su, sai a ce ɗayan ta rama, shikenan. To wannan zai faru a gaban Allah. Sannan sai Allah ya ce ku zama turbaya. Wa amma banu adam fa'ala fariqaini, su kuma yan adam sun kasu biyu, fariqun fil jannati wa fariqun fi sa'ir, wasu a aljanna wasu a sa'ira. Allah ya kiyaye. Wala yamutuna ba'da zalika abadan, daga nan babu sauran mutuwa da dan adam, domin su dan adam zai wanzu da wanzuwan duk al'amarin da Allah ya faɗa. Wato mu daga cikin halittun da Allah ya tsara mana cikin halittun da za su wanzu har abada, khaliduna mukhalladuna, suna masu dawama abin dawama, imma fil jannati wa imma fil nar, ko dai a aljanna za su dawama ko kuma a wuta. Da inda yace hatta lidharrati min adh-dharra, hatta lidharra wa hiya an-namla, haka nan dharra wato kaman irin su tururuwa, Allahu akbar, kamar irin su wato namla, kaman irin su namla as-sagira, tururuwa karama, min adh-dharrati, daga zarra, yuqtassu li ba'dha min ba'd, shashe za su rama zalincin da sashe musu. Wannan ya tuna min da maganar Ibn Qayyim rahmatullahi alaihi, yace hatta su dabbobi, kamar yadda Allah ya ce babu wata dabba daga cikin dabbobi da ko tsuntsu da yake ya lelewa a sama, Allah ya ce illa umamun amsalakum, face su ma al'ummomi ne irin ku, su ma suna rayuwa, suna da jagoranci, suna da shugabanni, suna da komai a tsarinsu. Ya ce bai taɓa tabbatar da cewa dabbobi su kansu ba sa son ƙarya ba sai da ya gwada wani abu. Ya ce wata rana yana zaune sai ga irin wa'innan tururuwan sun fito yawo, shi kuma yana cin gurasa, sai wani ɓalli na gurasan sai ya fada a ƙasa, sai ga wannan ɗaya daga cikin wannan ƙwarin ɗaya ta taho, sai tana ƙoƙarin ta ɗauka ta tafi rami, sai ta kasa, ya mata girma, sai ga ta juya, tana juyawa sai ga ta shiga rami, tana fitowa sai ga ta fito da ayarin tururuwa da yawa, ta nemi taimako kenan. Shi kuma da ya ga haka kafin su taho kawai sai ya ɗaukewa gurasan, suna zuwa kawai sai suka ga ba komai a wajen, sai wa'annan masu yawan sai suka juya sai suka bar wannan ƙwaya ɗayan a wajen. Suna baranta shi kuma sai ya aje, yana ajiyewa kuma sai ta ƙara jin ƙanshinsa, sai ta sake juyawa, sai ta sake tahowa da wannan ayarin da ya mafi na da yawa. Suna tahowa kafin su ƙaraso shi kuma sai ya ɗauke, yana so ya gwada wani abu ne. Da ya ɗauke suka zo suka ga ba su gani ba, kawai sai suka juya sai suka bar wannan ƙwaya ɗayan. Sai ya ajiye, sai ya sake ajiyewa, kawai sai ta ƙara zuwa ta ji ƙanshi, sai ta ƙara juyawa, tana juyawa sai ta ƙara dawowa da su. Suna dawowa kafin su iso sai sake ɗaukewa. Suna zuwa sai ce wallahi da suka ga babu sai suka haɗu suka kashe wannan guda ɗaya. Saboda su ma ba sa son wa Ƙarya da yaudara. Wannan a cikin littafinsa ya rubuta. Ya ce sai suka haɗu suka kashe ƙwaya ɗaya. Ya ce bai zata eh tana masa ƙarya kenan, tunda ta ce akwai kuma sun zo sun ga babu. Wanda kaga dabbobi ne, amma sun san a yaudare su, sun san abin da a a ce musu akwai a ce kuma su su da babu, kuma har hakan ya bata masa rai har su ɗau mataki. Wannan dabbobi ke ne, na ga kuma wa ‘yan adam da Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu da hankali da tunani da ilimi da sani ya kamata da hangen nesa, amma za ka zo ka ga ɗan adam zai abin da dabba ma ba za ta yi ba. To saboda haka sai ke cewa su wa'annan dabbobin dukkaninsu za a musu kisasi, ɗaya za ta rama abin da aka yi wa a ɗaya. Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam mala ya ce fala yuqirru zulma. Eh, haka ne, li'anna Allah la yuqirru zulma abadan, dan Allah baya tabbatar da zalunci har abada. Li'annahu ahkamul hakimi, saboda Allah ya fi kowa iya hukunci. Wa huwa al-ahkamul adal, kuma shi Allah ya fi kowa adalci idan ya tashi. Fala yuqirru zulma har abada, Allah baya tabbatar da zalunci, ko mun tsayinta za a wayi gari a gabata. Az-zulmu la yadumu, sai ce wa in dama dammara. Shi fa zalunci baya dorewa, ko da ko yayi nufin dorewan, Allah ya ce sai ta rushe. Saboda shi Allah baya yarda da wannan, hatta bainal baha'im wadh-dhar, hatta tsakanin dabbobi da kuma zarra, wallahi ba ta daurewa. Yawmal qiyamati yab'athuha thumma yaktasu li ba'dha min ba'd. Tsakanin su a ran kiyama za a tashe su, sai ɗaya ta rama abin da aka mata. Wa ammal mu'minuna, amma mu'minai, fa awwalu ma yuqda bainahum yawmal qiyamati fi dima'i min huquqin nas. Su ‘yan adam kuma abin da za a fara yi musu hukunci a ranar kiyama akan jini ne na haƙoƙin mutane da aka zubar, wanda aka kwararar da jininsa ba zai tafi a banza ba har abada wallahi. Wala ko a nan duniya ba don mataki ba, Allah yana nan ya shirya zai ɗauki mataki kan wanda suka yi. Kuma shi Allah ɗaukan matakin Allah yakan yi ne fi duniya wal akhirah. Shine in Allah ya tashi kama azzalimi, na farko yakan mai kamo a duniya, na biyu kuma sai ya ƙara masa kamo a lahira. So kaga double kenan ko? Domin dawa sai sa Allah ya ce walal akhiratu wal azabul akhiratu ashaddu wa abqa. Ita lahira ta fi tsanani. Kamar misali munafikai da suka tsaba wa Allah, Allah ya ce menene ya faɗa, yake cewa su wayannan mutanen da suka saba masa, Allah ya ce suna da azaba ninki biyu. Wa mimman hawlakum min al-a'rabi, sai ce munafiqun, sai ce wa min ahli al-madina maradu ala nifaqi, sai ce la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Allah ce sanu'azibuhum marratayn. Allah ce sai mun musu azaba ninki biyu, summa yuradduna ila azabin ghaliz. Sannan daga ƙarshe sai a mayar da su zuwa ga azaba mafi muni, mafi firgitarwa da kuma tsanantawa. Akwai daga cikin mutane wanda in Allah ya tashi musu azaba a lahira zai musu, wasu kuma Allah zai musu a duniya sannan ya musu wa a lahira, sakamakon munin abin da suka aikata. Daga ciki akwai nau'i na munafikai, daga ciki kuma akwai azzalaman da suka yi zalunci. Tun a nan duniya Allah yake aje aya a kansu. Saboda haka daga cikin haƙoƙin mutane da aka zubar na jinanansu, to a nan duniya Allah zai ɗau mataki wa yuqtasu li ba'dihim min ba'din. Allah zai sa a ɗauki mataki bayan mataki, ba'da ma yatajawazuna sirat, bayan an wuce siradi, wa qabla an yadkhulul janna, wa kafin su shiga aljanna hakan za ta faru. Yaqufuna, sai a tsayar da su ko su tsaya, wa yuqtasu li ba'dihim min ba'd, shashi sai ya ɗau mataki akan sashi. Fa iza hudhibu, idan an ladabtar da su, wa nuqu, aka tsarkake su daga wannan laifin da suka yi, lahum wa nuqu udhina lahum bidukhulil janna, sai a wato ainihin musu izini a ce su tafi aljanna. Wannan a ɓangaren masu imani kenan. Idan ɓangaren musulmi ya cuci musulmi, sai a da wannan matakin. In kafiri ne, to sai Allah ya ɗau mataki tun a duniya. Amma idan musulmi da musulmi ne, to wasu lokuta sai Allah ya bari kawai sai an je lahira, sai Allah ya ɗau mataki. Amma kafiri da yake a lahira bai da kes da musulmi, to tun a duniya sai Allah ya fara nuna mu'jizarsa da ikonsa a kansu.